Al'ummar garuruwan Kurya da Gidiga da Tsalibi da Zara Babba da Zara Ƙarama da Rafin Tufa da sauransu waɗanda suka zarce har zuwa Ƙaraye da ke cikin ƙaramar hukumar mulki ta Maiyama a jihar Kebbi sun koka game da matsalar godabin mota da ya jima yana ci musu tuwo a ƙwarya. Suka ce an soma aikin shimfiɗa titin tun a lokacin tsohon gwamna Sa'idu Usman Nasamu Ɗakingari, amma aka yi watsi da aikin, kuma gwamnatin da ta gade shi bata waiwayo su ba.
Sunana Aminu Adamu Tsalibi. Allah subhanahu wata'ala ya bada iko lokacin Ɗakingari ya zo ya bada hanyar ga. An fara ta, so sai aka zo ƙarshen tenuwa ta yi, kahin nan wasu mutane suka cinye kuɗin, aka ɗauki bakin titi daga Lamba Kuriya kilomita 1, aka watsa cewa an gama aiki. To gaskiya ana wahala, ko in ce muna wahala da mu da al'ummar yankinmu.
Suka ƙara da cewa duk matakan da ya kamata su ɗauka domin ganin an dawo da aikin shimfiɗa titin ta hanyar tuntuɓar shugabanninsu da ke yankin da suka kai a matakai daban-daban, lamarin ya ci tura.
Farko dai mun je wajen ciyaman waɗinmu, ciyaman fatin mu na Maiyama Local Government. Ya tura mu wajen kwamishina ɗinmu, muka yi bayani da shi. Suka tura mu wajen shi dai wannan ban kusan sunan shi ba, mun je wurin shi mai bayani da yi. Suka ce za su ɗauki magana su kai ga mai girma gwamna, kuma mun ji shiru. Amma sun kai ba su kai ba ɗin gaskiya ba mu sani ba. Saboda ka san tunda ba tare mu ke zuwa ba, kuma tunda ba mu da ba, ko sun kai muna iya ganin a'a ba su yi ba, saboda suna ƙoƙarin su.
Al'ummar suka ci gaba da cewa ko baya ga matsalar jigilar kayan amfanin gona da suke fuskanta, al'amarin ya fi muni idan suka ɗauko marasa lafiya, musamman ma mata masu juna biyu.
Saboda kare ‘'yar uwa an kai ta wanga ƙauye, an ce tana da juna biyu, hankalinka bai kwance mun ba an ce maka ta haihu ba. Da an ce tana naƙuda an ɗauke ta, wata kahin aje asibitin ta galabaita, ba ita ba abin da take ɗauke ta cikin ciki.
Bisa wannan suka roƙi Dr. Nasir Idris da ya taimaka ya share musu hawayensu, su ma ya saman musu domin mulkin demokuraɗiyya a wannan yankin, musamman ma ta hanyar dawowa da aikin shimfiɗa titin.
Farko dai ban san issue ɗin da muka gabatarwa ko ya kai gare ba ko bai kai ba, shine ban mu sani ba. So in Allah ya kaddari wanga issue ɗin ya kai gare, mune mai fatan alkhairi, ko muna so don Allah idan Allah ya kaddari issue ɗin ya kai gare, a yi gaggawa turo mana wakilai waɗanda za su to su duba wanga aikin. Saboda in aka ce wani abin zai dawo ga wasu kuma ba lalle ba ne abin ya sake dawowa. Ana iya towa a duba ce ai wannan matsala an kare ta. Idan kila ya bincika akwai yiwuwar fayil ɗin wanga aikin kila an gama shi a rubuce, amma kaga a zahiri ta hanyar gari insha Allah ta kai kilomita kusan 50, amma da aka to wurin yin ta cewa an kai duka kilomita 1 an kai, amma issue ɗin da aka kame cewa an kare Ɗakingari. So kaga ko yanzu in dai habba ta taho kan waɗanda ka son a yi abin ba, in ta taho me za a ce cewa za a yi an kare, ai wannan matsala an kare ta, fayil ɗin tana nan.
Shi ma ɗaya daga cikin direbobi da ke kai komo a wannan hanyar cewa yi.
Musa Dan Koko, hanyar gaskiya ba ta da kyau sosai. To yanzu da ƙara ya muke, amma hanyar ni na ma ya tunanin ko in kewayo ta Maiyama, ni ce bari da in ruza in bi hanyar ga, tunda hanyar ita ta maka amfani da ita. Yakin in mun ka kewayo ce nan ga duk ɗan abin da fashin da za su ba mu ga mai zai karewa.
Uban ƙasar Ƙaraye Alhaji Abdullahi Muhammad Bawa ya tabbatar da kalaman talakawansa yayi tare da fatar ganin gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris su ma zai share musu hawayensu ta hanyar dawowa da aikin shimfiɗa titin da zai ƙara bunƙasa tattalin arzikin al'ummar yankin da ma jiha baki ɗaya.
Muna roƙo yanzu daga Kurya zuwa Zara, Gidiga, Niki, a rayan tuwa ta haɗa su ga wannan layin, su waɗannan talaka na wannan yankin su samu ci gaban na dimokuraɗiyya, kuma su samu sauƙi na zuwa asibiti da na ɗaukar kayakin kasuwancin su na noma. To muna roƙo ga Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da iko wannan mai girma gona da yake gonan talaka na ya taimaka ya share mana wannan hawaye. Mun daɗe muna wahala, muna ƙorafi ga wannan matsala, Allah bai ƙaddari muka yi ba samu nasara ba. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya samu nasara ga wannan gwamnati mana wannan aiki.
Haka zalika ya jaddada kiransa ga al'ummarsa da su ci gaba da bayar da goyon bayansu ga shirarwa da kuma manufofin gwamnati.
Yakin kuma talaka, muna gare ku, gwamnatin ga ku ba ta goyon baya gwargwadon hali, don tana da niyyar ta taimaki mutane gwargwadon hali. Da ita an samu wadda ta fara hawa na farko ta raba mu talaka taki kyauta, ba a ba da kuɗi ba, wanda kuma kowa bai taɓa ganin haka ba sai wanga lokaci.
A fatar mu dai a nan gwamnati za ta bibiyi ire-iren waɗannan ayyuka da ke da tasiri kai tsaye ga talakawa da zimmar ganin an kammala su. Muhammad Yazid Umar, Equity TV.